Sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Asirin ƙasar ta Benin dai ya fara tonuwa gurin yunkurin haddasa yaƙi a jamhuriyar Nijar domin ganin ƙasar ta Nijar ta taɓarɓare da kuma komawa baya. Ha kuma zalika dai asiri ya sake tonuwa akan harin da 'yan ta'adda suka kai wa sojojin Nijar a Sigidigam. Duk dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin. Kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar suka samu wurin kashe wasu 'yan ta'adda wanda ake zargin cewa tabbas wasu ƙasashen ƙetare ne suke ba su muggan makamai domin ci gaba da kai farmaki a jamhuriyar Nijar da kuma tara tarzoma tare kuma da hana yankin Sahel zama lafiya, domin 'yan Nijar su tada bore, sai ce 'yan Nijar da Mali da Burkina Faso su tada bore akan cewa sojoji dai ba sa iya musu komai. Hakan ne dai yasa wasu ƙasashe ke ci gaba da taimakawa 'yan ta'adda domin su ci gaba da tada tarzoma da kuma kashe mutanen da ba su gani ba a yankin Sahel. Shi yasa dai ma sauraro muke so don Allah da ku gyara zama domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe da kuma yadda asiri ya tonu tare kuma da jin irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar suka samu wurin kashe wasu tarin 'yan tada ƙayan baya. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bayan dai mummunar harin da 'yan ta'adda suka kai wa sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar a Sigidigam, asirin dai wasu ya tonu waɗanda dai suke yunkurin ganin Nijar ta tarwatse, kuma kazalika suke yunkurin ganin Nijar ta zama koma baya, musamman ma dai saboda suna nuna kishinsu da kuma rashin goyon bayansu ga mulkin Abdurrahman Tchiani a jamhuriyar Nijar. Ha kuma zalika dai wasu bayanai dai sun ƙara fitowa kan cewa tabbas ƙasar ta Benin burinta shine ta ga Nijar ta tarwatse, kuma kazalika tana yunkurin haddasa yaƙi da kuma fitina a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Domin idan ma aka koma batun hana Nijar amfani da bututun manta da ya ratsa ta ƙasar ta Benin, ai tun lokacin da ba ya takunkumai ba ƙasar ta Nijar suka yi wannan yarjejeniya, kuma Benin sai ta amince Nijar ɗin ta ci gaba da fitar da ɗanyen man fetur ɗin ta wannan ɓangare. Amma kuma sai yanzu bayan da komai ya lafa, Nijar ta Benin ta ƙara fitowa da wata matsalar. Tabbas dai shugaban ƙasar na Benin akwai wani abu a cikin zuciyarsa, duk da dai ya bayyana akan cewa shi fa ba gaba yake yi da gwamnatin Abdurrahman Tchiani ba. Haka zalika dai kuma bari mu ƙara tsunduma da ko cikin asalin gudanar rahotannin akan farmakin da aka yi wa sojoji da kuma irin gagarumin nasarar da sojojin ƙasar ta Nijar ɗin suka samu gurin tada 'yan gurin kashe 'yan ta'adda da kuma yadda asirika ya sake tonuwa. Ga dai cikakkun rahotannin da aka haɗo mana.
Da kalandar aikin da sojojin ƙasarmu mazajen daga suka aiwatar daga ranar 5 zuwa 8 ga watan Mayun nan. Wato sojojin namu masu jarumtaka sun yi jarumtaka sosai a tsakanin wannan kwanakin. Baro Arzika ya duba mana.
To dangane da wannan sakamako na baya-bayan nan, musoma da jihar Tilaberi, inda sojojin kundumbala na rundunar Almahawu ke gudanar da ayyukansu a ranar Litinin 6 ga watan Mayu da Mareci. Wasu sojojin yaƙin sama da ke sintiri a Hagai sun kai farmaki ga wasu 'yan ta'adda, inda suka yi nasara hallaka da dama daga cikinsu, haka zalika suka yi ma da dama rauni. Haka zalika a ranar Talata 7 ga watan Mayu da Mareci, wasu sojojin da ke sintirin su na yau da kullum a garin Darai Beri Walam sun kama wani mutum da ake zargin yana da hannu a harkokin ta'addanci. Tuni dai wannan mutumin aka mika shi ga hannun hukumomi domin gudanar da bincike a kansa. A cikin jihar Tawa, inda rundunar shara ke gudanar da ayyukanta, a ranar Lahadi 5 ga watan Mayu da safe, wasu sojojin da ke sintirin su na yau da kullum har ila yau a garin Zangon Nadabar sun kama wani ƙahurgumin ɗan ta'adda ɗan wata ƙasa ta waje. Shi dai wannan ƙahurgumin ɗan ta'addan a yanzu haka hukumomin Najeriya na neman sa ruwa jallo. Ana zargin sa da hannu a cikin kisan kai masu ɗimbin yawa, haka zalika da sace-sace na fashi da makami da satan mutane domin neman kuɗin fansa, haka zalika da fataucin makamai. A wani ɓangare kuma, dangane da ƙoƙarin da ake yi na yaƙi da shigowar miyagun ƙwayoyi a cikin ƙasar nan tamu ta jamhuriyar Nijar, jami'an tsaron na ci gaba da lunka kuzari inda suke gudanar da bincike daga wannan wuri zuwa wancan. Ta haka ne a ƙarshen makon da ya gabata wasu jami'an tsaron da ke bisa hanyar Tawa suka kama ɗimbin miyagun ƙwayoyi. A jimilce dai brick ko kuma fake-fake 187 na tabar wiwi suka kama, inda aka ɓoye ta a cikin shasin wata babban mota ɗauke da shinkafa za a je a Agades. Saboda haka da tabar da kuma direban an kama su. A cikin jihar Maradi, inda rundunar farautar bishiya ke gudanar da ayyukanta, a farkon mako biyo bayan wasu bayanan sirri da suka samu, jami'an tsaro da ke aiki a garin Kwantara mai nisan kilomita 22 kudu ga Madarunfa sun kama wasu 'yan bindiga su biyu. Da aka bincike su, an same su da bindigogi aka karanset guda biyu da sharjar guda biyu, haka zalika da harsasai 605 da moto ɗaya da salula huɗu, sannan da tsabar kuɗi naira 50,700. A daidai wannan lokacin har ila yau wasu sojojin gundumar mai da ke sintiri a garin Chake sun kama wata mota Peugeot 504 ɗauke da bido 63 na mai 'yan litar 25 biyar kowanne, kwatankwacin litar 1575 kenan na essence. A cikin jihar Agadez, yankin tsaro na biyu da na takwas, a ranar 7 ga watan Mayu da maraice, wasu sojojin da ke aiki a Jado sun kama wasu miyagun mutane guda biyu 'yan wata ƙasa ta daban. An kama su ne a sansanin haƙar zinariya ba bisa ƙa'ida ba. Dukkan mutanen guda biyu dai suna bisa motuna ne, kuma an same su da bindiga aka karan set da sharjar ɗinsu cike da harsasai. A cikin jihar Diffa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta a wannan yankin ma, jami'an tsaron na ci gaba da gudanar da ayyukansu na yau da kullum, inda suke gudanar da bincike daga wannan wuri zuwa wancan don samar da cikakken tsaro. Ta haka ne a farkon mako wasu sojojin da ke aiki suka kama kartush, wato harsasai 100 na bindiga aka karan set a cikin kasuwar Gigimi. Haka zalika, biyo bayan sace wata mata da aka yi a Shatimari, wasu sojojin sun bi sawu inda suka yi nasara kuɓutar da ita wannan mata, sannan kuma suka kama mutanen guda biyu da suka yi awon gaba da ita tare da bindiga aka karan set da ke hannunsu da kuma sharjar ɗinta cike da harsasai. Hakanan kuma wasu sojojin sun yi nasarar gano wani bam da aka ɗana, sannan sun yi nasarar kwance ta ba tare ta kai ga tashi ba. Hakan ya faru ne a cikin hilin da ake gyarawa domin gudanar da ayyukan noma a Lada. A cikin jihar Yamai, inda rundunar 'yancin ƙasa ke gudanar da ayyukanta, wasu sojojin da ke gudanar da bincikensu na yau da kullum a Laudu bisa hanyar Yamai zuwa Sai sun kama wasu mutum uku ɗauki da mai isansu litar 40 da suka rarraba a cikin biduduwa guda takwas 'yan litar biyar biyar kowanne. Sannan kuma an kama wasu mutanen har ila yau da ke haɗa baki da 'yan ta'adda. Dukkansu an miƙa su ga hukumomi domin gudanar da bincike a kansu. Duk dai a cikin irin haka, har ila yau ranar Talata da ta gabata, taka tsantsan ɗin da jami'an tsaro da ke depo na Sonidep suka yi ya ba su damar kama wasu karnan mota guda biyu suna satan mai daga cikin tankokin da ke aje suna jiran a sabke musamman da suka kawo. Dukkan waɗannan karnukan motan dai guda biyu da aka kama da wannan laifi na sata an miƙa su ga hukumomi domin gudanar da bincike a kansu. Saboda haka ya ku 'yan ƙasa, kusan da cewa jami'an tsaro na ci gaba da lunka kuzari domin gudanar da aikinsu na samar da zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa, kuma suna buƙatar ku riƙa ba su cikakken haɗin kai da goyon baya ta hanyar taimaka musu da labarai. Dalili kenan aka ware muku lamba da kuke iya kira kyauta domin ba su labarin. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83. Idan kun yi haka, kun taimaka wajen samar da cikakken tsaro a cikin ƙasar nan.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin Alhaji Bizu Abubakar da ya tsara mini da ni da na gabatar, da kuma Hajiya Sakura da ta haɗa mana hotuna da sauti. Ni ke ce da ku mu kwana lafiya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, inda za ku tarbi Abdulrahman Sidi Sha'aibu.
Wannan kenan irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron sojojin ƙasar suka samu bayan da wasu bayanan sirri suka fito akan mummunar farmakin da aka yi wa sojojin a Sigirgam, wanda dai 'yan tada kayan baya ta ƙungiyar su Idris Madaki suka fito suka bayyana akan cewa dai su ne dai suka ɗauki alhakin kai farmakin, kuma kazalika sun kai harin daidai saboda ba sa ƙaunar mulkin Abdurrahman Tchiani a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Tabbas sai Idris Madaki ya gagarumin ba 'yan Nijar mamaki, matuƙar da ana masa kallon mai ba da dariya, wato mai wasan barkwanci, amma yanzu kuma ya koma ya juya ya koma ɗan ta'adda. Da Idris Madaki shi fa gani yake shi fa ba ɗan ta'adda ba ne, su kawai masu kishin Nijar ne da kuma al'ummar Nijar, domin su shine suna kishin a dawo da tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum da kuma dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar ta Nijar. Sai sa dai suka fito suke gudanar da irin waɗannan abubuwa, amma sai dai kuma dubbannin al'umma, musamman ma dai 'yan Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma 'yan Libya, suna yawa Idris Madaki kallon ɗan ta'adda ne, domin matuƙar idan ba ɗan ta'adda ba, ta yaya za a ce cewa kana ɗan fafutuka, kana kare haƙƙin 'yan ƙasa, kuma kai ba gwamnati ba za ka mallaki bindiga, kuma kazalika ka dinga sanya kakin sojoji wanda gwamnati ita ce ta samar, Kun ga ya zama dole a cewa Idris Madaki ɗan ta'adda, ko yana so ko baya so, dole dai a kira shi da suna ɗan ta'adda, duk da dai ya bayyana kan cewa su ba masu fafutukan kare haƙƙin 'yan Nijar ne da kuma ganin ba tauye 'yan Nijar haƙƙi ba. Har yake zargin Abdulrahman Tchiani akan cewa tabbas Abdulrahman Tchiani shine dai ma ya ci amanar ƙasa, kuma shine munafiki, kuma shine mutumin da ya kamata ma a kama a ɗaure. Amma 'yan ƙasa saboda idanunsu da kunninsu ya toshe suke ci gaba da ƙara mara wa Tchiani baya. Idris Madaki ya ce suna nan akan bakansu gurin ganin an dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar ta Nijar, ba za su taɓa sabuwa suna rai da raye su ga an ci gaba da yin mulkin sojoji a ƙasar tasu ta Nijar ɗin ba.